Guji zuciya mai ƙinkace, ka bar biye wa zuciya ka burkice. Ita hasada mai binkace, mayan fim ne, mayan fim ne, mayan fim ne, aiki take yi.
Abin da nake so kuke ganewa, tsari da kuma harkoki irin namu. Wannan tsari namu na ci gaban nan, ko ba haka ba ne? Duk abin da za mu zo da shi, ko na zo da shi domin ya fantsama cikin gari, domin al'umma su gane cewar mun zo da wani salo wanda za mu burge mutane, shi zan yi.
Ƙwarai ku.
Na yi ƙoƙarin kawo 'yan fila-filan Najeriya na jihar Kano wanda suke wato harkar a Kannywood.
Kamar wa da wa.
Ye?
Kamar wa da wa.
Tashin farko zan yi ƙoƙarin zaƙulo in kawo muku mai shinku.
Yawwa. Eh?
Yayi mai shinku, mun gama magana da mai shinku, na kawo muku mai shinku sai kuma in kyallara ido raba, sai kuma in hango muku Abba Almustafa.
Me shinku.
Idan na kawo Abba Ruda, sai in yi ƙoƙari kuma sai na ɗauko Dumbaru.
Hadda ita?
Kaga Dumbaru masoyiyar asali ce.
Hadda ita ma?
Har da Dumbaru ita ma za ta zo. To kuma daga ƙarshe, to ya za a yi a wannan gari yanda muke da girman alƙaryar nan, mu yi ƙoƙarin shigo da wasu mutane waɗanda suka yi fina-finan kan doki. Idan ne haka na yawata ne, na yi tunanin cewar ko in yago muku Ali Nuhu, ko in yago muku Adam B Zango, ko ce Adam A Zango, yaro mai rawa kenan. Ai dini na koya musu rawa.
Har zango?
Duk gaba ɗaya ni koya musu rawa.
Jama. Ya kai.
A daga nan sai in yi ƙoƙarin kawo muku Dumbaru masoyiyar asali. An sai a kawo ƴan tsala, sai a zo a ci abinci, ni ba a wannan ba.
Kai. A.
Amin alaikum salam.
Malam ɗan sa ido.
Na san komai.
Yawwa, baban ilu.
Na san komai.
Eh, baban ilu ba.
A kaga in kaga godiya da siddi wani ta kayar.
Eh, ah! Ƙwarai kuwa.
Na san komai.
Yawwa.
Na sami labarinka da irin garar da ka taho da ita nan garin,
Barka zuwa malam sani, yawwa.
Ya take ya.
Mu je mu je mu je mu je da bayaninka.
A ka gane ko?
Yawwa.
Sai na duba na ga cewar ai Ali Makaho ma iya faɗa, ya ce an kori kare daga gindin ɗin ya ashe wayan a taɓa ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Sai mutum ya zo ya ƙoƙari cewar shi ba rawa zai koya muku ba. Mu da muka zo da rawar a ƙarƙashin ƙafar mu, ko da Michael Jackson ne ya zo, za mu rawar da ba zai yi ba.
Zai san cewar yes.
Ƙwarai kuwa, ban mali yaro na ne.
Zai eh kai?
Timaya ma yaro na ne.
Ni ne shaida.
Ai dalilin timaya, rashin kunya yi mun ɗaga shin timahi daga za ka sa mata timaya.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ai ina gurin.
A saboda haka,
Yau eh.
kuma baka ɗauko kowace irin tsaraba ba, baka ɗauko kowace irin gara ba ka shigo da ita wannan ƙauyen. Sai gara ta lalata 'ya'yan mutane, sai gara ta kawo sharri wacce za ta babbaka ɗa, ta babbaka uba, ta babbaka kaka, ta babbaka jika. Abin da ya fi min ciwo a cikin zuciyata shine wannan rayuwar da muke ciki irin ku take nema, irin ku wannan rayuwar take buƙata. Ku tsallakar da mutanen da suke cikin mummunar rayuwa, irin ku wannan rayuwar take da buƙata, wanda za ku yi amfani da hankalinku, ku yi amfani da tunaninku, ku taimaki gidanku, ku taimaki unguwarku, ku taimaki ƙasarku, ku zare ta daga cikin irin masifar da take ciki, ku yaye mata irin bala'in yunwar da yake damunta. Amma aka samu akasi.
Eh,
Kamar ka, kamar ka, kamar ki, kamar ki, 'yan shekaru ba su fa 25 ba, a ce rayuwar ba a ko'ina za a ƙare ta ba, sai a wajen gala da raye-raye da maganganu waɗanda yake na shaiɗani. Kai, wannan al'amari ya ɓata rai. Amma abin da nake so da ku, ku tsaya ku hango baya, ku kallo gaba, ku yi amfani da tunanin da Allah Ubangiji ya ba ku, ya ɗora muku. Rayuwar nan gabaki ɗayanta, mu al'umma annabi sittuna ne au saba'una, an gama girbin mu. Na tabbata inda duk ka fito kai yanzu, daga 35 za ka iya zuwa 40.
wannan gaskiya ne.
Idan aka yi sa'a ka haure, to ka haure 60. Babu abin takaici, babu abin takaici a rayuwa Irin rayuwarku ku mata gajeriyar rayuwa ce.
To amma idan kura na maganin zawo ta yi wa kanta ma, ko ka manta cewa ɗanka yana cikinmu, ka kasa saita ɗanka, ka kasa gaya ɗanka gaskiya, wato shine ɗanka ya zama gagarau, ya gagare ka, shine mu ka zo gurinmu ko? Bai mu ba kan wallasa ba ne, ni ba zan sarrafa a gurinka ba.
A'a.
To alhamdulillahi, alhamdulillah, in dai akan ɗana ne, na san inda na ɗora ɗana, kuma zan maka bishara in Allah yadda idanunka zai nuna maka, za ka ga me zai faru akan ɗana in Allah yarda. Kuma kai ɗan wani ne ba ɗana ba ne, da ɗana da ɗan wani ni a wajena duk ɗaya ne.
Malam, mu fa yanda aka gan mu haka za a ƙyale mu. In za ka iya ganin mu a haka ka ban mu ra'ayinka, in ba za ka iya ba.
Kaga kai tsaya ka ji ta Dr.
Allah wallahi.
Alhaji Mamman Shata.
Eh.
Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Rare.
Assalamu alaikum kanin idiya yalwa, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Alaikum kai. To, muna gani, muna kuma saurare.
A ci gaba.
To shikenan, ni duk abin da na faɗa muku.
Aliya.
Eh mana.
Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam.
Kai,
Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam.
kai,
Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam.
Aliya, Matori, kai, Aliya.
Aliya. Wannan shine magana. Ai baka sani ba, da irin wayannan yan waƙe-waƙen za mu ke maganin mutanen da ba sa ƙaunar mu.
Ka gan su irin wa'annan shi ne aikin hankali.
Tunda mu ba ilimin, in ka zo mana da sai mu zo da yan waƙe-waƙe.
A'a, yawwa, kaga irin wa'annan idan ka biya ta tasu ba abin da za ka yi a garin nan.
Da haka mu samu mu ƙwaci kanmu. A kai, tsaya da Allah.
Eh, to,
Ina matar da ta zo za a koya ɗanta rawa ta baka 400 suna ina?
to kai
400 da aka baka za a koya yaro rawa suna ina?
a kanta kasa ido?
Idan ba sai ka kasu ba, Allah ya tsine min albarka. Abin da nake so kuke ganewa, tsari da kuma harkoki irin namu. Wannan tsari namu na ci gaban nan, ko ba haka ba ne? Duk abin da za mu zo da shi, ko na zo da shi domin ya fantsama cikin gari, domin al'umma su gane cewar mun zo da wani salo wanda za mu burge mutane, shi zan yi.
Ƙwarai ku.
Na yi ƙoƙarin kawo 'yan fila-filan Najeriya na jihar Kano wanda suke wato harkar a Kannywood.
Kamar wadawa, kamar wadawa.
Ye? Tashin farko zan yi ƙoƙarin zaƙulo in kawo muku mai shinku.
Yawwa. Eh?
Yayi mai shinku, mun gama magana da mai shinku, na kawo muku mai shinku sai kuma in kyallara ido raba, sai kuma in hango muku Abba Almustafa.
Me shinku.
Idan na kawo Abba Ruda sai in yi ƙoƙari kuma sai na ɗauko Dumbaru. Kaga Dumbaru masoyiyar asali ce. Har da Dumbaru ita ma za ta zo. To kuma daga ƙarshe to ya za a yi a wannan gari yanda muke da girman alƙaryar nan mu yi ƙoƙarin shigo da wasu mutane waɗanda suka yi fina-finan kan doki. Idan ne haka na yawata ne, na yi tunanin cewar ko in yago muku Ali Nuhu, ko in yago muku Adam B Zango, ko ce Adam A Zango, yaro mai rawa kenan.
Eh, eh.
Ai dini na koya musu rawa.
Kai.
Duk gaba ɗaya ni koya musu rawa.
Jama. Ya, kai.
A daga nan sai in yi ƙoƙarin kawo muku Dumbaru masoyiyar asali.
Gaskiya ne.
An sai a kawo ƴan tsala sai a zo a ci abinci ni ba a wannan ba.
Kai.
Za a gyara rai.
A.
Amin alaikum salam.
Malam ɗan sa ido.
Na san komai.
Yawwa, baban ilu.
Na san komai.
Eh, baban ilu ba.
A kaga in kaga godiya da siddi wani ta kayar.
Eh, ah! Ƙwarai kuwa.
Na san komai.
Yawwa.
Na sami labarinka da irin garar da ka taho da ita nan garin.
Barka zuwa malam sanni yawwa.
Ya take ya.
Mu je mu je mu je mu je da bayaninka.
A ka gane ko?
Yawwa.
Sai na duba na ga cewar ai Ali Makaho ma iya faɗa ya ce an kori kare daga gindin ɗinya ashe wayan a taɓa ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Sai mutum ya zo ya ƙoƙari shi ba rawa koya muku ba. Mu da muka zo da rawar a ƙarƙashin ƙafar mu, ko da Michael Jackson ne ya zo za mu rawar da ba zai yi ba.
Zai san cewar yes.
Ƙwarai kuwa, ban mali yaro na ne.
Zai eh kai?
Timaya ma yaro na ne.
Ni ne shaida.
Ai dalilin timaya rashin kunya yi mun ɗaga shin timahi daga za ka sa mata timaya.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ai ina gurin.
A saboda haka
Yau eh.
Kuma baka ɗauko kowace irin tsaraba ba, baka ɗauko kowace irin gara ba, ka shigo da ita wannan ƙauyen. Sai gara ta lalata 'ya'yan mutane, sai gara ta kawo sharri wacce za ta babbaka ɗa, ta babbaka uba, ta babbaka kaka, ta babbaka jika. Abin da ya fi min ciwo a cikin zuciyata shine Wannan rayuwar da muke ciki irin ku take nema. Irin ku wannan rayuwar take buƙata. Ku tsallakar da mutanen da suke cikin mummunar rayuwa. Irin ku wannan rayuwar take da buƙata. Wanda za ku yi amfani da hankalinku, ku yi amfani da tunaninku, ku taimaki gidanku, ku taimaki unguwarku, ku taimaki ƙasarku, ku zare ta daga cikin irin masifar da take ciki, ku yaye mata irin bala'in yunwar da yake damunta. Amma aka samu akasi.
Eh.
Kamar ka, kamar ka, kamar ki, kamar ki. 'Yan shekaru ba su fa 25 ba, a ce rayuwar ba a ko'ina za a ƙare ta ba, sai a wajen gala da raye-raye da maganganu waɗanda yake na shaiɗani kai. Wannan al'amari ya ɓata rai. Amma abin da nake so da ku, ku tsaya ku hango baya, ku kallo gaba, ku yi amfani da tunanin da Allah Ubangiji ya ba ku, ya ɗora muku. Rayuwar nan gabaki ɗayanta mu al'umma annabi sittuna ne au saba'una. An gama girbin mu. Na tabbata inda duk ka fito kai yanzu daga 35 za ka iya zuwa 40.
Wannan gaskiya ne.
Idan aka yi sa'a ka haure, to ka haure 60. Babu abin takaici, babu abin takaici a rayuwa irin rayuwarku ku mata gajeriyar rayuwa ce.
To amma idan kura na maganin zawo ta yi wa kanta ma, ko ka manta cewa ɗanka yana cikinmu, ka kasa saita ɗanka, ka kasa gaya ɗanka gaskiya, wato shine ɗanka ya zama gagarau, ya gagare ka, shine mu ka zo gurinmu ko? Bai mu ba kan wallasa ba ne, ni ba zan sarrafa a gurinka ba.
A'a.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, in dai akan ɗana ne, na san inda na ɗora ɗana, kuma zan maka bishara in Allah yadda idanunka zai nuna maka, za ka ga me zai faru akan ɗana in Allah yarda. Kuma kai ɗan wani ne ba ɗana ba ne, da ɗana da ɗan wani ni a wajena duk ɗaya ne.
Malam, mu fa yanda aka gan mu haka za a ƙyale mu. In za ka iya ganin mu a haka ka ban mu. Ra'ayinka in ba za ka iya ba.
Kaga kai tsaya ka ji ta Dr.
Allah wallahi.
Alhaji Mamman Shata.
Eh.
Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Rare.
Assalamu alaikum kanin idiya yanyalwa, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Alaikum kai. To, muna gani, muna kuma saurare.
A ci gaba.
To shikenan, ni duk abin da na faɗa muku.
Aliya.
Eh mana.
Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam Aliya matoli targa jamjam kitiri kuji gwangwam Aliya.
Kai. Aliya, kai.
Wannan shine magana. Ai baka sani ba, da irin wayannan yan waƙe-waƙen za mu ke maganin mutanen da ba sa ƙaunar mu.
Ka gan su irin wa'an aikin hankali.
Tunda mu ba ilimin, in ka zo mana da sai mu zo da yan waƙe-waƙe.
A'a.
Da haka mu samu mu ƙwaci kanmu.
Kaga irin wa'annan idan ka biya ta tasu ba abin da za ka yi.
A kai, tsaya da Allah.
Eh, to,
Ina matar da ta zo za a koya ɗanta rawa ta baka 400 suna ina?
To kai
400 da aka baka za a koya yaro rawa suna ina?
a kanta kasa ido?
Idan ba sai ka kasu ba Allah ya tsine min albarka.
To ina jin ka.
Malam, ɗazu bayan na fito sai aka yi katari muka haɗu da Ilu. Kuma gaskiya ya gani. To duba da yadda na ga yana son abin sosai a ransa, na masa alƙawari ma insha Allah na ce za a sa shi a fim ɗin.
A gaskiya a iya ka fahimta ta, kai kuskure da kai gaggawa yi wa Ilu alƙawarin cewa za ka saka shi a fim. Domin Ilu ba shi da wata nutsuwa ni a ganina da dacewa da ya cancanta a ce Ilu ya fim.
To amma malam, ina ganin uwa tunda abu ne na faɗakarwa, duba da yadda jama'a a yanzu za ka ga da hankalin ya koma kallon fim ɗin, ta nan ake samu a tura saƙo abubuwan da ya kamata, musamman iyayen mu mata. Shi yasa nake ganin ai ba wani abu ba ne an bar shi yayi ɗin.
Gaskiya ne, akwai saƙo da 'yan fim suke bayarwa, shi isa ma a musulunci ake kiran films at-tamthiliyat, shine kwatanta wa mutane yadda za su rayu. Wannan akwai ta a cikin addinin musulunci, don haka faɗakarwa ko koyarwa ko misali da mutum zai gane Ya shiryu ko ya kula da wani abu don kai ya faɗa cikin wani rami, a rubuce yake a cikin wannan addinin namu. Kuma gaskiya ne, yan fim suna aika wani saƙo da zai je ya samu wani mutum don mutum ya gyara wata mu'amalarsa ta rayuwarsa ko mu'amalar aurensa ko wata mu'amala da ta rayuwa. To amma ka tsaya ka da hankalinka ka yi tunani ka gani, Ilu wani kintsi yake da shi, wace sima ko wace siffa Ilu yake da ita, wacce zai siffanta da ita ya shiga cikin fim ya koya mutane wani abu da zai amfane su a duniya su ya amfane su a lahirarsu, ko kuma in nuna mutane cewa ga wata ɓarna da in sun haɗa cikinta a cikin rayuwarsu ga inda za su yi su fita, wani kintsi ko tsari yake da shi wanda za a ba shi dama yi wannan.
To amma malam, tun da buƙata ake ya shiryu kuma ga muradinsa a kodayaushe shine mafarkinsa shine tunaninsa, idan ya shiga baka tunanin akramakallahu zai iya gyara halayensa shi ma har ya zama mai koyar da wani akai?
To amma tun da na ga ka matsa, zan yi waya da alhajin naku kuma zan mayar da Ilu can gabansa ya zauna. Idan akwai yiwuwar Ilu zai yi fim irin wanda zai amfanar da duniya, to Ilu zai fim. In akwai ba yiwuwar Ilu zai fim, to ba zai yi ba. Dan Allah bai gina shi a siffar wanda za su yi fim ba.
To shikenan malam, Allah ya tabbatar mana. Allah ya tabbatar.
Ɗauko mu buta.
Guji zuciya mai ƙinkace, ka bar biye wa zuciya ka burkice. Ita hasada mai binkace, ka sa kula ɗan uwa kai nazari.
Allah ya ƙara lafiya mai gari da nisan kwana.
Mayan fim ne.
Ranka ya daɗe, abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan alƙarya tamu, a wannan masarauta taka, ana ta yawan kawo mana ƙorafe-ƙorafe, musamman ni sarkin fada. Yau a ce mana kaza, gobe kaza, jibi kaza. Kai yanzu dai abin da ni kaina ya damu ce bara in zo in isar da magana nan ko ka san da me yake faruwa a cikin wannan masarauta tamu. Ilu mayan fim da shi da ɗan ƙani, abubuwan da suke ya ta'azzara yayi yawa a cikin wannan masarauta tamu. Kwanaki ma fa ina ji mutum 12 'yan mata zagada zagada suka yi audition. Ranka daɗe, yanzu kana zaune matsayinka na masarauta taka mai daraja, mai kima, mai martaba, a ce irin wani abubuwa suna faruwa ranka ya daɗe. Babban abin da ke ɓata muke ciman tuwa ƙwarya ba wani abu ba ne, waccan tsohon makabarta da take bayan gari, an ce yanzu wai gidan gala za a je a yanka a ciki, a je a kunna kiɗa a dinga tutututu tutututu ciki ciki ciki.
Ji suke yi? Su masu kwanci wanda suke kwanci a gurin ji suke yi? Ni dama ka zo mun kan gaba. Yawwa. Ni fi dama ɗana lafiyayye ne kamulin mutum. Yawwa. Amma ƙiri-ƙiri yaron nan ya zo ya ɓata min yaro. Eh, ƙwarai kuwa. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ka je ka nemo mun, ko baka fahimta ba ne? Ba shine limamin garin nan ba? To ka nemo mun shi.
Yanzu liman fada za a kira.
Da kake wannan tono-tonon, wannan zanen da yake kan ka san abin da yake rubuta a hularka? Fa fa da kake wannan tono-tonon.
Eh, fa. To me kenan?
Da a fasara maka?
Me fasaran wannan ita faɗin? Ka san sai ku manya sanin fasarar ta.
Fa faroma.
Faroma.
Da ya je ka nemo mun shi.
To ba matsala ranka dai.
Wallahi sai ni maganin sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah.
Ai ana yin haka magana ta ƙare.
Madalla.
Eh.
Ai a fadan nan in dai kana nan mulki na gaskiya yayi. Haba, duk wanda bai yabi mulkin ka ba a garin nan ai ba dan arziki ba ne.
Wallahi ba dan arziki ba ne.
Wallahi.
Zubar gade. Na ce a'a zubar gade. Haka kurin ba saka aka yi ba. Mutumin da za a zo a shari'a da wanda zai kira me kuma na narkiya sai ya ce kai ka zuga.
Kana nema a garin nan ka watsa min tafiya. Ka tsaya ka dage ka haƙiƙice sai ka watsa min ƙasa a ido. Na zo na yi iya bakin ƙoƙarina, na tattaro mutane na koyar da su rawa, na zo garin nan Domin nuna wa mutanen garin nan cewar na san rawar da ba wani mahaluki da ya santa. Amma kana zuwa kana gaya wa mutane cewar ni mutumin banza ne. Da ni da kai kake samu na, kake ban shawarar nan zan iya ɗauka, zan iya kallon ka a matsayin mutumin kirki, zan iya karɓar lambar ka. Idan wata rawa ta zo, rawar malaja ko rawar daga, sai in kirawo ka kai rawa in baka wani abu. Amma ka dage ka tsaya ka haƙiƙice kana nuna wa yara na cewar ni mutumin banza ne kuma ni makareci ne, za ka tarwatsa min tafiya, ka watsa min tafiya, su tsere su gudu su banni. To billahi lazi la ilaha illa hu, wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Idan kuma ka ki, a ni guri na ba laifi ba ne, sai rufe ido daidai in ya fama biyar sai ka zauna. Wannan kawai ita ce magana. Inda kai baka san me nake nufi ba.
Ka buɗe kunnenka ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Ta.
Kai ɗan DJ ne, ɗan rawa ne, ɗan gala ne. Kai tafiyayya ka shigo ƙauyen nan da zummar ka tara mutane, ka gaya musu ƙarya, ka gaya musu gaskiya, su bi ka don ka samu wani abu na duniya. Wannan shine matsayinka.
Wannan gaskiya.
Ni kuma matsayina da kake gani na, ni ne nake tallafa da ruhin duk wani ɗan da ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙauyen ko a cikin wannan karkarar. Ni Allah Ubangiji ya ba shiryar mutanen da suke cikin wannan karkarar. Ni nake saka mutane akan layi akan wannan karkarar da kanan siratal mustaqim har da kanan gidan duniya har zuwa aljanna. Baka da wuta, baka da wata masifa, baka da wani bala'i, baka da wani daɗin duniya da ka isa ka kanga min a idona. In janye daga cikin irin wannan abin da nake yi na tseratar da al'ummata daga masifar da take ciki. Ni da kai hanya biyu ce.
Eh.
Kai ka taho kana son za ka ɓatan min da al'ummata. Ni kuma Ubangiji na ya bani shiryar al'ummata a hannuna. Saboda haka inda ba za ka daina ba, to ni ba zan daina ba.
To shikenan.
A kan wannan hanyar nake, ka hau kan taka.
Shikenan, mu zuba ni da kai.
Kuma zaton da nake yi watakila kai za ka yi nasara da ni ko ni zan yi nasara da kai.
Mu zuba ni da kai. To ka ƙare ko? To na ga alama cewar wanda ka san wani lokaci wanda ya nisa bayya jin kira. Kuma tun da na gaya maka ki ɗauka, kowa da haɓa su zai tafi mu zuba mu.